Ko kuna da labarin Abu Ajila Mas'ud? Abu Ajila Mas'ud tsohon jami'in leƙen asirin tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ne, wanda aka zarge shi da sa hannu akan wani mummunan harin bam da aka kai akan wani jirgin matafiya wanda ya sanadiyar mutuwar kimanin mutum 270, wanda hakan ya haɗa da mutum 190 gaba ɗayansu Amerikawa ne. Hakan ta sa ƙasar Amurka ke neman sa ruwa a jallo. Kwatsam an wayi gari an nemi Abu Ajila an rasa, wanda hakan ya haifar da kace nace a cikin ƙasar Libya da ma wajenta.
Wata rana wani jirgin Amurka mai suna Pan Am Flight 103 wanda ya taso daga Frankfurt da ke Germany zai nufaci Detroit da ke ƙasar Amurka, yana cikin ratsawa ta cikin Lockerbie na ƙasar Scotland, aka samu wani mummunan tashin bam wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, ko kuma ma a ce gabaki ɗaya mutanen wannan jirgi waɗanda adadinsu ya kai kimanin mutum 243. Wannan jirgi ya tarwatse ne sakamakon fashewar bama-bamai da aka dasa a cikin jirgin, wanda hakan ya bayi ga faɗawarsa a wasu sassa na titunan birnin Lockerbie. Wannan dalilin ne yasa ake jingina hatsarin jirgin da sunan Lockerbie, saboda kasancewar a gurin wannan tsautsayi ya faru. An ce jirgin ya faɗa a kan titunan Lockerbie, wanda hakan ya bayi ga kashe wasu mutane da dama waɗanda ba sa cikin jirgin. An yi lissafin adadin mutanen da jirgin ya hallaka tsakanin mutanen cikin jirgin waɗanda babu wanda ya rai a cikinsu, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, da ma'aikatan jirgin da kuma mutanen da jirgin ya faɗawa, ya kashe kimanin mutum 270. Sakamakon bincike da bin diddigi, ƙasar Amurka ta ɗora alhakin wannan harin bam akan wasu mutane guda biyu 'yan ƙasar Libya. Mutum na farko wanda shi ne ake zargi da ya dasa waɗannan bamabamai a cikin jirgin shine Abdulbasit Al-Megrahi. Mutum na biyu shine Abu Ajila Mas'ud, wanda shine a kansa ne wannan labari ke gudana a halin yanzu. Tun a wancan lokaci an kama waɗannan mutane biyu a shekara ta 1991. Ƙasar Amurka ta nemi a miƙa mata waɗannan mutane biyu da ake zargi, sai dai ƙasar Libya bata yadda ta miƙa wa Amurka waɗannan mutane ba, ta fara yi musu hukunci a cikin babban birnin ƙasar Libya mai suna Tripoli. A 1999 shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ya miƙa waɗancan mutane biyu zuwa ga ƙasar Scotland, inda aka gurfanar da su a babban kotun ƙasar mai suna Kamzist. Bayan dogon lokaci ana yin shari'a, a shekara ta 2001 aka yankewa Abdulbasit Al-Megrahi, wanda shine wanda ya je ake zargi da tada wancan bam a cikin wancan jirgi, wanda jami'in leƙen asiri ne shi ma na ƙasar Libya, wanda a cikin shari'a ɗin an tuhume shi da laifuffukan kisan kai da tada bamabamai da ayyukan ta'addanci har guda 270 aka bijiro masa da su a cikin wannan kotu. Hakan ce ta sa aka yanke masa hukuncin ɗaure rai da rai a wannan kotu ta Scotland. Sai dai a shekara ta 2009 gwamnatin Scotland ta sake sakin wannan bawan Allah saboda ta tausaya masa bisa samu da ta yi yana fama da ciwon daji. Da ƙarshe a watan Mayu na shekara ta 2012 wannan bawan Allah ya ce gagarin nan, wato Allah ya masa rasuwa. Shi kaɗai ne mutumin da a tarihi ya aikata laifuffuka miyagu irin waɗancan, ko aka zarge shi da miyagun laifuffuka irin su tada bam da sauransu, kuma daga bisani bayan dogon lokaci da ya ɗauka a ɗaure, da ƙarshe ya firi ya kuma ci gaba da rayuwa tsawon wasu shekaru, daga baya kuma ya mutu akan shimfiɗarsa ba tare da an kashe shi ba. To daga nan za mu gane ire-iren tsare-tsaren da ake ta ƙoƙari a ƙaƙaba a cikin ƙasashenmu na Afirka wani abu ne wanda ya yi ƙarfi hatta a sauran ƙasashe, ba wai iya wato cikin Afirka ɗin ba, hatta a cikin Turai. In banda haka, ta aka yi ƙasar Scotland ta yafe wa Abdulbasit Al-Megrahi? Haƙiƙa ba zai yiwu a ce ƙasar ta yafe masa hakan nan ba, sai idan akwai abin da ta samu, ko dai na wata diyya mai ƙarfi, duk da yake an biya diyya ɗin. To amma ƙasar Libya za ta iya biya mata manyan buƙatunta a wala Allah da wata yarjejeniya wacce ta dalilin haka aka saki Abdulbasit Al-Megrahi har zuwa lokacin da Allah Subhanahu ta'ala ya kaddara masa mutuwa. Sakamakon takunkumi da matsin lamba da ƙasar Libya take fuskanta daga ƙasashen Turawan Yamma, a shekara ta 2003, wato bayan mutuwar Al-Megrahi da shekara ɗaya kacal, ƙasar Libya ta amshi laifi, ta yi kirari da cewa ta ɗauki alhakin harin bam ɗin da aka kai a wancan jirgi na Lockerbie. Amma a cewar shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, ba wai ya karɓa ba ne don kasancewar a haƙiƙa yana da masaniya game da wancan hari, ko da hannunsa aka kai, ko gwamnatin Libya ita ce ta sa.
A'a, ya karɓa ne saboda ya kuɓuta daga takunkumin da aka sharɗanta masa cewa ba za a janye masa ba har sai ya karɓi ɗaukar nauyin alhakin wancan mummunan hari wanda aka salwantar da rayukan mutane. Faɗakar a nan, wannan harin kwata-kwata ba shi da alaƙa da wani hari da wata manufa ta addini. Shi yasa ta ƙasashen Turai ba sa jingina wannan hari da cewa hari ne na ta'addanci a bisa yaren da suke amfani da shi ko na tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci, ba sa jingina zuwa ga wannan. A da yawa an fi jingina harin ne zuwa ga wato ko wata manufa, wato harin yaƙi na wata manufa ta diflomasiya. Shi yasa aka ƙarfafi zargi akan ƙasar Libya, aka kuma ƙaƙaba mata takunkumi, suke ta kai komo tsakanin wato ko ƙasar Libya da ainihin wato ko waɗancan ƙasashe. Wasu daga cikin masana suna cewa wannan batun yana ɗaya daga cikin sabubba mafi girma da suka sa ƙasar a Turawan Yamma suka kashe Gaddafi. Ba wai case ɗin cewa 'yan tawaye ba ne, wanda mun yi shiri na musamman a baya mun ce an fake da 'yan tawaye cewa 'yan ƙasa suna son mulki. A mun kawo muku jawabin shugabar Prime Minister ta Italy, Giorgia Meloni, wacce ta bayyana cewa sun yaƙi Libya ne don su tatse tattalin arzikinta da sauransu. To amma ba shakka bayan wannan akwai matsalar wannan hari ɗin na wannan bam ɗin. A sannan zan so mu lura da wani abu, yanda shugaban ƙasar Libya ya kame daga kama ainihin wato daga sallama waɗancan mutane zuwa ga ƙasar Amurka. To za mu iya tunawa da batun Abba Kyari, wanda aka tuhume shi da alaƙa da Hushpuppi, wanda aka riƙa ƙoƙarin aka rinka yaɗa propaganda cewa Amurka ta nemi a miƙa mata shi. Aka yi ta kace na ce akan batun. Daga ƙarshe Amurka ta ce ita bata ce tana tuhumarsa da ko ta same shi da laifin yin damfara ba, kawai da ta mention ɗin sunansa ne a cikin wasu mutane da dai wasu abubuwa da suka biyo baya. Duk in ka alakanta abin da wannan da yanda wasu mu suka zaƙu suka riƙa nuna cewa ina ma a miƙa shi saboda tsanar da suka yi masa, to za mu gane wato rashin sanin kanmu da rashin kishin kanmu da muke. Yanzu ku duba ƙasar Libya, waɗannan bama-bamai suka tada, bam suka tada, amma ba a yi da an sallama su ba, an miƙa Amurka shi ba, saboda Amurka a cikin jirgin da aka tada wanda mun ce ya kashe kimanin mutum 270, to a cikin jirgin mutum 190 gaba ɗaya 'yan Amurkawa ne. Kaga kenan 'yan Amerika su suka fi yawa a cikin jirgin, kuma jirgin nata ne. To kaga kyautuwa ma hatsarin a fi jinginawa ita Amurka, domin ita ce tafi ganin asara a cikin wannan mummunan harin bam da aka kai. Amma duk da haka ƙasar Libya ta rufe ido da toka, ba ta iya miƙa 'yan ƙasarta ba saboda kishin al'ummarta. Tare da masu laifi ne, 'yan ta'adda ne bisa tuhumar da ake musu idan ya tabbata sun aikata wannan mugun laifi. Mas'ud shine mutum na biyu a cikin wannan labarin. Shine wanda muka ce an sace shi, kuma hakan ya janyo kace na ce a ƙasar Libya a halin da ake ciki a yanzu. Abu Ajila shi ma abin tuhuma ne, duk da kasancewarsa jami'i ne asali. Na ɗaya dai jami'in leƙen asiri ne na ainihin Muammar Gaddafi. Na biyu ƙwararren mai sana'anta mai ƙera bam ne. Shi yasa waɗancan bama-bamai da aka tada, bisa binciken da Amurka ta yi, sakamakon ta ya bata cewa shi ne wanda ya ƙera waɗannan bama-bamai. Wataƙila ƙera bama-baman da yadda za a iya tada su shine babban laifin shi wannan, kuma shine hannun da ya saka a cikin wannan harin ta'addanci ɗin. Duk da ke bai zama dole ya yi wannan abun a cin gashin kansa ba, idan zargin da suke wa Libya ya tabbata, kaga kenan gwamnati ce ta ɗora shi akan yin wannan abun, ko kuma a'a, ya yi aikin an ajiye ba da nufin wani abu ba, daga baya kuma aka zartar da hukunci, a wato aka zartar da aikin akan a lokacin da aka so a yi wannan aiki. To a bisa wannan kaga kenan zai zama na cewa ba shi da laifi, yawa ƙasarsa aiki ne. In har haka ne, ƙasarsa yawa aiki, ita kuma ƙasar bisa doka ko bisa saɓa doka da saninta ko taɓa ne hanya wasu daga cikin mahukuntanta ko wasu daga cikin ma'aikatanta kamar shi wancan Almijrahi ya yi amfani da waɗancan bama-bamai. Inda ya tabbata haka, to kaga kenan kama shi kawai wata manufa ce ake nufi, ko dai ta a wahalar da shi ko kuma a wata manufa ce ta a bincike shi a matsayinsa na ƙwararre kuma jami'in leƙen asiri na Libya. To za a ƙara tatso wasu bayanai da wasu sirrika daga wajensa waɗanda za a iya amfani da su wajen ci gaba da babakere da handama a kan ƙasar Libya game da tatse tattalin arzikin ƙasar.
Tun bayan kashe shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, ƙasar Amurka ke zawarcin a bata
wannan bawan Allah Abu Ajila Mas'ud, tana ta bibiya amma kuma ba ta ci nasarar karɓar shi ba. Wanda a shekara ta 2020 ne Abu Ajila ɗin labari ya bazama cewa an neme shi an rasa, ya ɓace daga cikin inda yake tsare a cikin kurkukun Tripoli. To a wannan shekarar da muke ciki, shekara ta 2022, a 'yan kwanaki da suka wuce aka nemi Abu Ajila aka rasa. Mana a inda yake rayuwa yake ɓoye-ɓoye, iyalansa ba su gan shi ba, babu wanda ya san ina yake.
Hakan ya tayar da kace na ce, ana ta zargi game da ɓacewar Abu Ajila ɗin. Abin da zargi ya fi ƙarfi a kai da abin da manazarta ke faɗi bayan bincike da bin diddigi, ana zargin cewa an miƙa Abu Ajila ne zuwa ga Amurka ba da sanin ita kanta hukumar ba ko kuma da sanin ta. Wannan sacewar an bi wani salo ne na kidnapping saboda hukumar ƙasar ta ƙi amincewa ta miƙa shi. Menene dalilin da yasa Libya ta ƙi da ta miƙa Abu Ajila a wannan lokacin? Sun ce saboda hakan zai taso da maganar sama, taso da case ɗin yanzu zai ƙara jefa Libya a cikin musiba, saboda suna da masaniyar bala'in da ya same su tun a lokacin Gaddafi da kuma dalilin kashe shi. Akwai wannan yana ɗaya daga cikin dalilai. Suna ganin binciko fayil ɗin a yanzu na Abu Ajila da tashin mas'ala ɗin batun hakan zai iya bayuwa ga motso gami da taso da wani tsohon rikici tsakanin Libya ɗin da ƙasashen Turawan Yamma. Suna iya ci gaba da fuskantar wata hukuba da wani hukunci mai tsauri ko karɓar wata diyya da wasu abubuwa waɗanda za a iya bincika, za a iya ainihin wato ko bujurwa da Libya su. To kaga kenan gwamnatin ƙasar ba za ta taɓa yadda a taso da magana ba. To amma kuma yanzu an ɗauke Abu Ajila, ba a san waye ɗauke shi ba, ba a san ina yake ba, kawai dai ana ta raɗe-raɗi ne. Idan ya tabbata cewa an miƙa shi ne zuwa ga Amurka, to fa Libya tana cikin matsala game da wannan batu. Kaga kuwa dole hankalin Libya zai tashi domin bata san menene abin da zai iya biyo baya ba. A ƙarshe dai muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya kare mu daga sharrin masharanta, ya taimaki ƙasashen musulmai daga kaidin masu kaidi. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To dama ai an ce kowa ya kwana lafiya shi ya so. Wani dalili ne zai sa ka ɗauki bom ka je ka jefa akan mutanen da basu ji ba basu gani ba, maza da mata, yara da manya? Wani addini ne ya halatta maka? Ire-iren waɗannan mutanen ba su cancanci ci gaba da rayuwa a wannan duniyar ba. Abin takaici, ire-irensu suna jingina kansu da addinin Musulunci, tare da cewa addinin Musulunci nesa yake daga ire-iren waɗannan hare-hare. Da yake wannan hari da ake tuhumar Abu Ajila da sa hannu a ciki ba alakanta shi da wani addini ba, domin har zuwa yanzu ita kanta Amurka bata alakanta shi da harin ta'addanci wanda ya shafi da'awar jihadi ba. Kawai dai wani hari ne na ta'addanci wanda aka fi ƙarfafar cewa hari ne da ya shafi rikicin diflomasiya tsakanin ƙasashen duniya.